Sabbin hotunan tauraron ɗan Adam sun nuna wani gagarumin shirin girke dakaru da makamai a wani jeji mai nisa a ƙasar China. Waɗannan sabbin hotuna masu firgitarwa suna nuna asirin wani katafaren rukunin gine-gine da ake ginawa. Rukunin gine-ginen da aka tsara su musamman domin tabbatar da cewa idan har wani maƙiyi ko ƙasar da suke gaba da ita ta kai hari kan rumbun makaman nukiliyarta, to ba za su iya ruguza su baki ɗaya a lokaci guda ba. Wannan zai zama wani tsari ne da zai ba wa ƙasar China damar mayar da martani cikin ƙanƙanin lokaci. Masu sauraro, a yanzu haka mun san cewa makamai masu linzami na nukiliyar ƙasar China za su iya kaiwa ga kowanne birni a cikin ƙasar Amurka. Amma waɗannan sabbin hotunan tauraron ɗan Adam ɗin, kamar yadda kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito, sun nuna yadda mahukuntan Beijing ke ci gaba da gina wani rukuni mai sarƙaƙiya na wuraren harba makamai, ramukan ɓuya masu sulke da ofisoshin sadarwa kusa da wasu keɓantattun rumbunan nukiliya da ke ɗauke da dogayen makamai masu linzami na dakarun ƙasar. Waɗannan hotuna sun bayyana cewa akwai fiye da filayen harba makamai guda 80 da ake sa ran ayarin motocin harba makamai masu linzami da na kakkaɓo jiragen yaƙi na ƙasar za su iya amfani da su a lokacin rikici. Suna kuma nuna gine-ginen da ka iya zama cibiyoyin yaƙin kafar sadarwa, wato electronic warfare, sadarwar tauraron ɗan adam da kuma ofisoshin bayar da umarni. Masu sauraro, wato tarihin ƙasar China bai taɓa nuna wani rahoto kan gudanar da aiki mai girman haka ba a baya. A taƙaice dai, abinda waɗannan sabbin hotunan ke nunawa shine akwai wani gagarumin ci gaba da ake wa gine-gine masu ƙarfin gaske waɗanda aka tsara domin karewa da kuma sarrafa makaman nukiliyar ƙasar ta China da ke kan tudu. Wanda hakan ke nuna wani babban mataki a yunkurin ƙasar na mallakar ƙarfin mayar da martani da makamai bayan an kai mata harin farko. Wato bara na fito muku da abin fili. A yanzu ƙasar China tana da ƙarfin tsira daga hare-haren farko da za a kai mata na bazata, sannan ta mayar da mummunar ramuwar gayya a take a lokacin. Wanda wannan ya zama ba ƙaramin al'amari ba ne, musamman idan aka yi la'akari da yadda takaddamar makaman nukiliya ke daɗa yin zafi tsakanin ƙasar China da Amurka kan wasu yankuna da ke gefen ƙasar China kamar Taiwan. Masu sauraro, muna iya ganin yadda ake gudanar da waɗannan gine-gine a wani irin yanayi, inda suka mamaye wurin da ya kai murabba'in kilomita 1 a cikin ƙungurmin jeji, har ma sun haura tsawon filayen ajiye makaman. Wanda wannan ya zama wani gagarumin ci gaba ne da haɓakawa na rigakafi da kuma dabarun kariya na makaman nukiliyar ƙasar China. A cewar Reuters, a tsakiyar waɗannan gine-gine da ke cikin jeji akwai wasu harabobi biyu masu fasalin kusurwa takwas, wato octagon, waɗanda ke cike da rudani, waɗanda aka gina su a cikin shekaru 6 da suka gabata a gabashin yankin Xinjiang. Sannan an bayyana cewa duka gine-ginen biyu suna kudu maso yammacin rumbunan makaman nukiliya na rundunar sojojin ƙasar ta China. Hotunan tauraron ɗan adam ɗin sun nuna cewa waɗannan gine-gine masu kusurwa takwas suna ɗauke da gidajen kwanan ma'aikatan soji da kuma manyan motocin yaƙi. Amma masu sauraro, bari mu wani duba na tsanaki da ku akan wannan gini mai kusurwa takwas na ɓangaren arewa. Idan kuka duba da kyau wurin, za ku ga cewa ya bayyana wani katafaren rukunin soji mai tsari mataki-mataki. A tsakiyarsa akwai babban ginin gudanarwa, sannan an kewaye shi da wasu gine-ginen da ake zaton na kwanan sojoji ne, wuraren ajiyar motoci da kuma watakila wurin ajiye motoci masu harba makamai masu linzami. A gefen ƙarshen kuwa, wato mataki na uku, zai iya zama wurin ajiye manyan motocin yaƙi ne. Bayan nan kuma akwai wasu gine-ginen da ba a san takamaiman dalilinsu ba. An kuma kewaye su da ramuka masu sulken ƙarfe da kuma wuraren ajiya da aka tsananta tsaro a kansa. Sannan masu sauraro, wannan gagarumin tsari baki ɗayansa an haɗe shi da filayen jiragen sama, layin dogo na jiragen ƙasa da hanyoyin jeji da ke kaiwa kai tsaye zuwa rumbun makaman da ke Hami. Wasu hotuna kuma na kwanan nan sun nuna wani atisayin soji da wasu manyan tantuna a wuraren da masu fashin baki ke ganin cewa wuraren harba makamai ne da aka yi musu fenti ɗin na daji, wato camouflage, a cikin jeji domin ɓoye su. Amma sai dai masu sauraro, tun a baya an gano waɗannan wurare a rubuce. Dama tuni akwai yiwuwar cewa wuraren za su iya ɗaukar motocin harba makamai masu linzami, tsarin kariya daga hare-haren sama da kuma na'urorin yaƙin kafar sadarwa na zamani. Duk da cewa har yanzu akwai abubuwa da dama waɗanda ba a gano gaskiyarsu ba.
Sai dai dukkanin masu fashin baki sun amince da abu ɗaya: ƙasar China tana faɗaɗa tsarin gine-ginen makaman nukiliyarta cikin wani irin sauri da gudu na ban mamaki, wanda a yanzu yana da matuƙar wahala a iya tantance irin makaman da ƙasar China za ta girke a waɗannan filayen harba makaman. Ko ma idan waɗannan gine-gine masu kusurwa takwas suna ɗauke da makamai masu linzami ne da ke kan motoci ko kuma cibiyoyi ne kawai domin gwajin ƙwarin makaman nukiliya. Sai dai amma a baya rundunar sojin ƙasar China ta taɓa baje kolin makamai masu da ƙarfin halakarwa na nukiliya. An baje kolin su ne a lokacin wani faretin soja a birnin Beijing a watan Satumban shekarar da ta gabata. Sannan an yi haka ne a lokacin bikin cika shekara 80 da kawo ƙarshen yaƙin duniya na biyu. Wannan ya haɗa da manyan makamai masu linzami da ke tsallake nahiyoyi, wato ICBM, waɗanda ake harba su daga ƙarƙashin ƙasa ko kan manyan rokoki na harba makamai. Wanda yanzu, masu sauraro, mallakar ikon ba da kariya ga waɗannan rumbunan da ke cikin jeji shine jigon dakarun nukiliyar ƙasar China. Mahukuntan Beijing sun daɗe suna jaddada cewa manufarsu akan makaman nukiliya ta ta'allaka ne akan sanya fargaba a zuciyar maƙiyansu domin rigakafi da kuma ikon mayar da martani idan har aka fara kai musu hari. Amma sai dai duk da cewa ƙasar China za ta iya harba makaman nukiliya daga jiragen ƙarƙashin ruwa da kuma jiragen sama, rumbunan makamanta da ke yankin Xinjiang da Gansu su ne ginshikin dakarunta na nukiliya. Wannan wani shiri ne na haɓaka nukiliyar ƙasar China da ya zama ɗaya daga cikin abubuwan da aka fi sanya ido a kansa a ƙarƙashin tsarin shugaban ƙasa Xi Jinping na zamanantar da rundunar ƙasar ta China. Babban dalilin hakan kuma shine abinda wasu jami'an diplomasiyyar ƙasashen waje suke bayyanawa a matsayin rashin gaskiya daga wajen gwamnatin Beijing da kuma gazawar da Amurka ta yi wajen fahimtar sabbin dabarun nukiliya da ƙasar China ke kullawa. Wanda yanzu, masu sauraro, a hukumance ƙasar China tana kan bakarta na cewa ba ita za ta fara amfani da nukiliya ba, wato tana nufin ba za ta fara ƙaddamar da yaƙin nukiliya ba. Amma wasu masu fashin baki a ƙasashen yamma suna ganin cewa gwamnatin Beijing za ta iya amfani da barazanar makaman nukiliya domin hana ƙasashen waje shiga tsakani a rikicin yaƙin Taiwan. Idan kuka tuna, ko a farkon wannan watan shugaba Xi Jinping ya gargaɗi shugaban Amurka Donald Trump a lokacin ziyararsa cewa rashin kyakkyawar kulawa a rikicin Taiwan zai iya kai ƙasashen biyu ga abin da ya kira wani guri mai matuƙar haɗarin gaske. Sannan tuni ma'aikatar tsaron Amurka, wato Pentagon, ta kiyasta cewa ƙasar China za ta iya girke makaman nukiliya kusan guda 1,000 akan ƙarin abin da take da shi kafin ƙarshen shekaru 10 nan da muke ciki. Bugu da ƙari, ƙasar China tana ƙara ƙarfafa na'urorinta na ba da siginar gargaɗi da wuri. Waɗannan wasu na'urori ne da aka ƙera domin hango makamai masu linzami da ke tunkarowa, sannan su baiwa dakarun nukiliyar ƙasar isasshen lokacin yin shiri domin mayar da martani kafin makamin ya faɗo ƙasar ta China. A yanzu kuma, masu sauraro, dalilin da ya sa waɗannan hotunan suka fi ɗaukar hankali ba wai kawai tsabar girman wurin ba ne, a'a, har ma da irin saƙon da hakan ke isarwa. A yanzu a can cikin jejin arewa maso yammacin ƙasar China, wani sabon rigakafin makaman nukiliya ya fara kankama. Sun kuma ƙera shi ne don kai hari, don rayuwa da kuma sabon zamanin da ya fi kowanne haɗari na gasar manyan ƙasashen duniya. Zamanin da babu shakka zai iya hana Washington yin baccin arziki. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.